أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, na fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan ranar Juma'a kamar yadda ake gabatar da idi na mako mako, ita ce Juma'a ta Mubarak. Ga ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tara mana wannan babban masallaci na wannan anguwa Mara Kaduna. A yau ɗan lokacin da za mu yi amfani da shi wurin tunatar da juna shi ne za mu bayani akan haƙoƙin maƙwabtaka. Kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljani da mutum ba sai don su bauta mishi. Bautan nan, yan uwa, ba wai kawai sallah kaɗai ba ne ko azumi ko zakka. Na kuma kamar yadda malamai aka yi bayani, ta kasu kashi kashi. Akwai ɓangaren aƙida, tauhidi, akwai ɓangaren abin da ya shafi ibada, sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu. Akwai ɓangaren akhlaq, halaye. Ana so mutum da musulmi na ƙwarai ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, ya zama mai haƙuri, ya zama mai kyauta, ya zama mai adalci. Akwai ɓangaren abin da ya shafi ada, yaya ake cin abinci, yaya ake sa kaya, yaya ake kwanciya bacci. Sai kuma ɓangare na ƙarshe shi ne mu'amala. Me ake nufin mu'amala? Shi ne yadda za ka yi hulɗa tsakaninka da wani. Aure mu'amala ne tsakanin miji da mata, maƙwabtaka mu'amala ne. Saboda haka akan wannan za mu yi magana a kai, shi ne haƙoƙin jar, wato haƙoƙin maƙwabtaka. Waye maƙwabci? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul Nisa'i, daidai wurin Allah subhanahu da Allah yake cewa wal jari dhil qurba wal jari junub. Aya tana da tsawo wanda ta ƙunshi haƙoƙi ne guda 10. To amma akan wanda za mu yi magana akai shine wato haƙƙin maƙwabci. Wane ne maƙwabci ɗin nan? Su waye maƙwabtanka? Maƙwabci ɗin nan da ka gani, tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi, to haƙiƙa yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa kar kai wasa da haƙƙinsa, ka san me haƙƙinsa a kanka. Maƙwabcin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, ya girmama maƙwabcinsa. Maƙwabci da kake ganin sa yana da ainihin matuƙar muhimmanci, yana da girman haƙƙi a kanka. Tun da ka ji manzon Allah ya rantse su uku, yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Su uku manzon Allah sai ya rantse ba. Aka ce wane ne ya manzon Allah? Khaba wa khasira, man hadha ya rasulullah? Ya tabe, yayi hasara, waye wannan? Manzon Allah ya ce man la ya'munu jarahu bawa'iqahu, wanda duk maƙwabcinsa bai amince masa ba saboda cutar da shi ne yake. Dan uwa, yaya muke yanzu da maƙwabtanmu? Yaya halin zamantakewa? Zamantakewa na maƙwabtaka a gida ne, gidan ku ɗaya, ga ɗakin ka ga na maƙwabcinka, a ofis ne, ga ofis ɗinka ga na maƙwabcinka, a gona ne, ga gonanka ga na maƙwabcinka, a kasuwa ne, ga shagonka ga na maƙwabcinka, ko shago ɗaya kuke, ko ofis ɗaya kuke, ko ina kuke tare, dole ne wani hulɗa zai haɗa ku. To dole ka san cewa yana da haƙƙi a kan kana da haƙƙi a kansa.
Makwabci ɗin nan, akwai makwabci musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. To kowanne yana da haƙƙi a kanka. Daga cikin haƙƙinsa a kanka, kai mai sallama in ka haɗa shi. Kafin ka haɗa ɗan uwanka musulmi ne, kai mashi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Shi kuma ya amsa maka. Wanda ya ba da sallama ya sauke haƙƙin makwabtaka, musahabi kenan, wanda ya fi farilla rana. Wanda ya amsa kuma wajibi ne ya amsa. Manzo Allah yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba za ku taɓa shiga gidan aljanna ba har sai kun yi imani. Ba a taɓa shiga gidan aljanna sai da imani. Wala tu'minu hatta tahabu. Ba za ku taɓa yin imani ba har sai kun riƙa son junanku. Awala adullukum ala shay'in, shin ba zan nuna muku wani abu ba, idan fa'altumuhu tahabbtum, idan kuka aikata idan ku junanku? Manzo Allah ya ce afshu salamu bainakum, ku yadda ya da sallama tsakaninku. Idan ɗan uwa musulmi ya haɗa ɗan uwa musulmi, makwabcinsa ne ba makwabcinsa ba ne, ya ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi kuma ya amsa mishi, ya gaishe shi. To don kuma ka da makwabcinka ɗin nan, ka saki fuskarka, ba ka ɓata fuskarka. Bai da lafiya ɗan uwa, ka je ka gaishe shi a gida ne ko a asibiti. Wannan lada ne mai yawa za ka samu. Manzo Allah sai yake cewa a'idul maridi fi mahrafatil janna hatta yarja. Mai gaida mara lafiya yana hanyar aljanna ne. Ka je ka gaishe shi. Makwabcin nan ko da ba musulmi ba ne, ba da lafiya, ka je ka gaishe shi. Kai mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Kana da wani abin da ka taimaka, ka taimaka. Kuɗin asibiti ne, magani ne, biredi ne, ɗan lemu ne da ayaba za ka taimaka. Duk abin da Allah ya in baka da shi, ka je dai ka gaishe shi, ka nuna wani alhini naka ana tare. Wannan ka nuna tausayinka a gare shi. Allah ya bashi lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya gaida mara lafiya makwabtansa ko da ba musulmai ne. Wata rana manzo Allah ya je gaida dan mara makwabcinsa mara lafiya. Manzo Allah ya lakana mishi kalma shahada, yana kallon mahaifinsa. Shi ba musulmi ba ne yaron, makwabcin nasa kuma ba musulmi ba ne. Manzo Allah yana faɗin kalmar shahada. Abinda makwabcin na manzo Allah sai ke cewa ta ba musulmi ce a in aba Qasim, kai biyayya ga baban Qasim, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice yaron nan ya furta kalmar shahada, ya rasu. Sai ya ce makwabcin na manzo Allah ya ce ku zo ku ɗauki ya Muhammad, ku zo ku ɗauki ainihin ɗan uwan. Yana zaune da makwabcinsa yana cutar da shi, ba musulmi ba, amma duk da haka bai sa cewa da bai ɗansa bai da lafiya ba ya je gaishe shi. Ɗaya daga cikin magabata bayan gidansa yana zubowa, ɗaya daga cikin bayan gidan makwabcinsa wanda ba musulmi ba yana zubowa shekara kusan 20. Sai ranar nan ya ji an ce ainihin makwabcinsa musulmi, ɗaya daga cikin magabatan nan bayan da lafiya. Da ya shigo ya ga bayan gidansa ya taru a wani katon kwano, kuma shi ainihin ɗaya daga cikin bai iya tashi ya je ya zubar. Ya ce wannan kamar daga gida na ke ce. Ya ce to ya kai? Ya ce ai wajen shekara 20 ni nake kwashewa da ke in ba don ba da lafiya ba da. Ya ce har ya yi haƙuri da cutarwar maƙocinsa wanda ba mutum ba ta dalilin wanda ya musulunta. Yawwa, manzala sai yana cewa ma zala Jibril yusini bil jar. Mala'ika Jibril bai kushe ba yana mun wasiya da makwabci hatta zanantu annahu sayuwarithu, har sai da ne zato cewa ƙiwa makwabci zai iya gadon makwabci. Yaya muke yanzu a halin makwabtaka da ake ciki? Zamantakewa kowa da idan kana da makwabcinka to baka da wani abu, duk wani shawara da kai zai yi, shi ma shawara da shi za ka yi. A da can lokacin ana haɗe anguwa ɗaya, ana cakuɗe wake da shinkafa tsakanin maman Aliyu da maman Jacob.
Idan maman Aliyu za ta yi tafiya, za ta bar ma maman Jacob Aliyu ɗinta. Ta je ta dawo ko da sati ɗaya ne, saboda yana zuwa makaranta. Ita ma maman Jacob idan za ta yi tafiya haka ne, saboda zamantakewa a da can da ake. Amma yanzu tsakanin maman Aliyu da maman Ibrahim ma ba a gaba ciki. Bai hana cewa ta dafa abinci ta zo ta bata, ita ma ta zuba abincin ta ko ta bata, ce gashi a ba Ibrahim, ita ma ta ce gashi a bata a ba Jacob ko Ngozi ko Cinyere. A wancan zamani ke. To amma yanzu kowa rayuwar yaya halin da muke ciki, dole sai an gyara. Tun da kalmar za ta ce ma wallahi bai imani ba. Wani hadisin aka ce wane ne ya manzo Allah? Manzo Allah ce man bata shab'an, wanda ya kwana koshe alhalin makocinsa yana jin yunwa, kuma wa huwa ya alam, alhalin yana sane halin da ake ciki, kai kana da shi, makocin ka bai da shi, to ka taimaka mishi. Ko ba musulmi ba ne, ba mamaki wannan taimakon da ka yi mishi Allah ya sanya ya ji tausayin ya ciyar da shi ya zo ya musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, da Allah ya shiyar da mutum ɗaya ta hanyar ka, khairun laka min humurin na'am, ya fi a ce za a baka jajayen raƙuma. Yanzu ba ana maganar jajayen raƙuma ba ne, ana maganar manyan motoci ne na miliyoyi. To ya fi a ce za a baka motoci na miliyoyi, miliyan 100, miliyan 200, miliyan mota ɗaya kawai, yaya ne? To mutum ɗaya shi ya fi dalilin ka. Kyawawan halaye da kake ganin su suna daga cikin wasu, idan ka nuna idan ka nuna kyakkyawan halaye tsakanin ka da wani, zai maka abin da ba ka sani. Ka nuna tausayin ka, ka nuna taimako. Ana so musulmi ya zama mai tausayi, yana so ya zama mai taimako. Ka ji wani kwanan da kwanan nan na gani a jihar Kebbi, makoci da makoci, musulmi da musulmi, baya da shi makwabcinsa ya je yana so ya taimaka mishi da abin da za a ci, baya da shi, ya ce ba zai taimaka mishi. Ya ce ya bashi bashi har zuwa ƙarshen kaka, idan ta zo amfanin wani zai zo da biya shi. Ya ce ba zai taimaka mishi ba. Ga yaran shi kwana 3 ba ɗora abinci a gidansa ba, yana gina ta abin da ya za a yi. To dama shi makwabcin mai hali ɗin a zaure ne matan shi take girki. An dafa abinci, ana cikin ana dafa abinci, ya daidaici matan abinci ya nuna ta shiga cikin gida kafin ya fito, ya zo ya ɗebi wannan dafaffen abincin nan ya je kai yaran shi suka ci. A aka zo aka bincika, aka ce ai an ga wani makocinsa ya ɗebi abinci ba. Da ya dawo bai ce to shi wallahi ba zai yarda ba. Ya ɗauke shi ya kai shi ƙara wajen alƙali. Aka taru, kowa yana so, ya ce lallai sai alƙali ya ɗaure shi. Ya za a yi? Aka taru aka cika mota, aka ga yadda za a ɗaura wannan bawan Allah ɗin, kuma makoci da makoci. Alƙali tambaya, kai me yasa ka ɗebo mishi da babban abinci a tukunya? Ya ce ya je wajen shi taimaka mashi, ya kuma ce ya bashi wani ya kuma ya san bai da shi. Ya ce kai haka aka yi? Ya ce haka ne. Haka aka yi? Ya ce haka ne. Ce shi ke kawo 30,000, yanzu a yanke hukunci, yanzu nan za a yi hukunci na gaskiya. Ya zaro 30,000 ya ba alƙali. Alƙali ya taso daga kujerarsa ya zo ya danka ma wannan talakan, ya ce gashi ka je ka ba iyalanka kankara ka sai masa abinci. Ya ce to ba nan take ba kuma. Ya ce a kulle ƙofan kotun nan, duk ƙofofin na kulle su. Ya ce duk wanda ya zo kotun nan sai ya yi belin kansa da 1,000. Ya zaro 1,000 ce ga nashi a fara, kowa sai ya kawo 1,000 zai fita. Aka ƙara tattara kuɗin nan, duk wanda suke cikin kotun nan aka haɗa kuɗin, jimillar kuɗi ya ɗauko gaba ki ɗaya ƙara mishi. To kaga shi wannan gaba ta kai shi gobe da tuta a yanzu kaga da ai 10,000 ya ɗauka ya bashi, ai kaga zai san barka ya dinga mashi addu'a. Amma da yake bashi, ai kaga Allah kaɗai ya sa abin da ya samu. Ga 30,000 dai nashi, kila da shi da shi wani ya bashi 30,000 ba, kuma Allah kaɗai ya sa abin da aka tara a kotun. To abin da ya kamata kenan, kada da hukunci ka san bai da shi, ka ɗauka ka taimaka mashi. Musamman halin da ake ciki, kowa ya riga ya sassa da rayuwar da ake ciki.
Kana aikin albashi ba ya kai ka, kana kasuwar ka je kasuwar ƙila ba ciniki ba, ko wani ma zai waye gari abin da za a ci babu, ga yara, ga rashin lafiya, ga makaranta, ga asibiti da sauransu, ko ba haka ba? To duk wannan kai ka san Allah ya raba maka asiri, to ka taimaka. Ba fa wayanka ba ne ko ƙarfinka ko dabararka ko hikimanka, in Allah ya ga dama sai ya juya kai ka koma shi, shi ya koma kai. Wani me ya faru? Shi lokacin da za a je aikin hajji umara, ya tara family ɗinsa gabaki ɗaya, ga shi maƙocinsa talaka ne, shi ya shirya zai tafi umara. Ya zo ya sallama da maƙocinsa talaka ne, ce na zo dama in muka sallama ne, ya sallama ya fito suka gaisa. Ya ce to dama na zo sallama da kai ne, za mu tafi umara, mu je can can za mu yi azumi, sai bayan hala za mu dawo gidan iyalai na, za mu umara. Ya ce to za ku je umara? Ya ce ne. To ya ce to kar Allah Ubangiji ya sa ku dawo lafiya. Ya ce a lafiya? Ya ce na ce kar Allah ya sa ku dawo lafiya. Ya ce me faru? Ya ce ka san haƙƙin maƙwabtaka, ka zo ka yi man sallama cewa za ka yi sallama da ni cewa za ka tafi umara, amma ka san cewa gida na kwana ma ba ɗora abinci ba, shi ne kai za ka kwashe iyalanka ba abin nan yaya muke ciki. Sannan ya gano karatu, ya ce to bari dawo. Ya je aka ɗauko ruwan shinkafa da wata dubu, ya ce to ga yara. Ya ce to wanda Allah Ubangiji sa ga lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kula da ya yake ko bara ba kabul. To abin da ke kuma ke kana da makoci ka riƙa kyautata mishi, kuma shaidar makoci shi kan shi wani shaida ne. An zo da gawa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce wani suka yi wannan gawa ɗin nan, manzo Allah ce waje ba. Aka zo da wata gawa suka ce aka nuna cewa ga wannan bawan Allah gaskiya yana cutar da al'umma, manzo Allah ce waje ba. Aka ce me waje ba? Yace na farko wanda aka yaba, shaidan nan da kuka yi cewa mutumin kirki ne mai taimakon bayan Allah ne, to aljanna ta waje ba gare shi. Wannan kuma wanda aka ce yana fitinan al'umma, baya taimakon al'umma, waje ba wuta ta waje ba gare shi. Shaidun al'umma ba kawai, musamman makwabta su ne za su ba da shaida a kanka. Shaidan da kaga an ba da a kanka da kyakkyawan halaye da taimakon bayan Allah, manzo Allah sai yake cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Dan uwa, ba kai rayuwa ta koma nafsi nafsi daga ni sai ka wai wa ka taimaka, wa ka tallafa, makwabtan kuwa ga maka sai yayanka ne, ka sai da rayuwa ta juya, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Dan uwa, tun da kaji manzo Allah ce ma zala Jibril yusini bil jar, malaika Jibril bai kuce bai na musiya da makwabci, hatta zanantu annahu sayurisu, har sai dai rutun cewa ilma zai gane su saboda ainihin girman haƙƙin maƙwabtaka. Kaji ba za ka zuba da shara ko gida ba, ko karkar mai sirrin gida, ko karkabin diddiginsa, ko kana mai baƙin ciki akan abin da Allah ya bashi na daga falalansa. Da kai kake taimakonsa, yanzu ya kama sana, Allah ya daga shi. Da sai an yi abinci an ba da, yanzu Allah, amma kai ne za ka riƙa mai bakin ciki. Baya halatta ka riƙa mai bakin ciki, ka taya mishi farin ciki akan abin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Kuma na alheri ya same shi, ka je ka taya shi farin ciki. Idan wani abin jaje ne ya samu asara ne ko gobara ne ko wani abin da ka je ka taya shi. Wannan shine haƙƙin maƙwabtaka ɗin. Amma ba ruwanka da shi, shi ma ba ruwanka da shi, ba wannan ba shi ba ne haƙƙin maƙwabtaka a musulunci ba. Taimakon juna. Bai da lafiya ka je ka shi. Ya samu abin farin ciki, karuwa ne ta haihuwa ce, ka je ka taya shi farin ciki. Aure ne ya gayyace ka, ka je ka halarta. In ba ka shi kana da uzuri, ka yi mai addu'a. Duk wannan yana daga cikin haƙƙin maƙwabtaka. Yana buƙatar taimako a iyalansa ne, ka taimaka mishi. Yaran shi ba sa bai kuɗin makaranta saboda halin rayuwa. Gashi an koma makaranta a wannan maranta, an koro yaran shi, kai ka biya na, kana da halin da zaka ka tallafa, baka san yadda rayuwa take ba.
Kila ma yaran makwabcin ka sun fi yaran ka ƙoƙari. Ba dole sai ka biya musu makaranta irin naka ba, daidai level ɗin da za ka iya biya musu. Idan ya rasu, Allah ya makwabcin ka rasuwa, kana da halin za ka taimaka ma yaran makwabcinka, ka tallafa musu. Ɗaya daga cikin magabata ya yi mafarki cewa ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai wani bawan Allah a ƙasar Saudiya, a gari kaza, a anguwa kaza, a layi kaza, mai suna wane, ka je ka yi mishi bishara da cewa shi ɗan aljanna ne. Ya ƙara mafarkin nan, sai ya tashi ya gaya maƙocinsa. Sai maƙocin nan nasu dakta ne, sai ya ɗauke shi suka je wajen ɗaya daga cikin Ibn Baz, babban malami ne, Abdulaziz bin Baz, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Saudiya. Ya tambaye shi ya aka yi kai mafarkin nan, ya faɗa mishi siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin littafin hadisi. Ya ce tabbas wannan mafarki naka gaskiya ne, da haka sai ka je anguwa kaza ɗin nan, a dalayi kaza ɗin nan, ka da sunan da ka ji ɗin nan a mafarki, tabbas wannan manzo Allah ne. Ya tashi ya tafi anguwan nan, ya tafi aka nuna mishi layin nan. Da ya ga layin aka ce mishi to, ya tambayi ina gidan wani, aka ce kaga wancan mai wanke motar nan, yan taxi din can, taxi din can, ya ce aka ce shi ne ba. Ya je ya same shi, su biyu da daktar nan, ka ce kai da wani mai suna wani, ya ce eh ni ne. Wai da Allah wani sana'a kake yi? Ya ce to shi yana aiki a wani kamfani. Sai kuma me? Ya ce to yana da wannan yar mota ɗin nan da ɗan yana ɗan kama kama da ita, yana ɗan zuwa ya ɗauki fasinja ya ɗan samu abin da zai abin nan. Sai ya ce me ya faru ne kuna ta manta biyu haka? Sai aka ce mashi wannan bawan Allah ne da kake gani yayi mafarki cewa da manzo Allah sallallahu ya ce a zo a yi maka bishara da mai suna wane wane, kuma kai ne a layi kaza, cewa kai dan aljanna ne. Shin wani abu ne kake yi? Ya ce to shi dai bai da wani abu. Aka ce lalle akwai wani abu. Ce to yana da wani abu ne shi wanda ya san in ma wannan ne to shi ne. Yana da makoci, Allah ya mishi rasuwa, sai ya ɗauki yaran shi, ya ɗauki ɗawainiyarsu. A cikin yaran nan ya aurar da ‘yan mata guda biyu. A cikin albashin da yake samu yake kasawa ya riƙa ba su, suna samun abin da suke rayuwa da shi. Da ya ga abubuwa sun ƙara yawa, ya samu ya kurkuta ya sai wannan ‘yar motar, yana zuwa yana ƙarawa a haka haka, ya samu ya aurar da ‘yan mata biyu, na ukun ma yana shirin. In yana tunanin wannan shine dalili, to wannan shi ne. Ka ji ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana wa kafil yatimi ka hatin fil janna. Ni da mai renon maraya ne, mai taimaka ma maraya, kamar haka ne a gidan aljanna ɗan uwa. Amma yaya mutane ne da an cewa ne ya rasu, kowa ya watsi, kana da abokai, kana da ƴan uwa, kowa ya zo da in kaga ana matsuwa kusa da gidanka to kana da shi. Ana cewa mutu ya rasu, an watse, yaran su koma ga su nan ƙarshen ta in da suna makaranta an kasa biyan masu kuɗin makaranta ɗin nan, to sai su koma layi suna zuwa in bola, su ne ina ba su zuwa makaranta, sun zama da abu. Ba wanda zai ce to bari mu tallabo yaran nan a taimaka musu, ba sai da rayuwa take ba. Kai ma ba ka da garantin cewa za ka kai shekara mai zuwa kamar yadda ainihin makwabcin ka mai kai shekara. Tafiyar nan tana tafiya, ka shirya ba ka shirya ba, tafiya ne. To idan ka tallafa musu, to lallai haƙiƙa za ka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. To ta dalilin tallafa ma yaran marayu ɗin nan na makocinsa, ta dalilin wannan aka yi musu bishara gidan aljanna. Dan uwa, wani aiki ne za ka yi? Yaya halin da muke ciki yanzu ɗan uwa? Makwabta da kake ganin su kashi uku ne. Akwai mai haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Wane ne makwabcinka mai haƙƙi ɗaya? Makwabcinka mai haƙƙi ɗaya shi ne makwabcinka wanda ba musulmi ba, ko Jacob ne, ko Anthony ne, makwabcinka ne, bai da lafiya za ka je ka gaishe shi, bai da shi yana buƙatar taimako na abinci ne ko na sutura ne Ko za ka ɗauke shi a kayan a motar ka ne, ko yana buƙatar tura mishi, ko za ka ba shi a mota ne, ko duk wanda za ka yi, duk wasu kayan masarufi za ka taimaka mishi kuma. Amma an mai rasuwa za ka je ka ce sorry, ka yi haƙuri, duk mai rai mamaci ne, amma ba yawa duk wannan za ka yi ta. Ka nuna alhini ɗinka, ka nuna ana tare, duk wannan da abin da ya kamata ka yi mishi za ka yi. In wani ya samu karuwa ne wajen promotion wajen aiki, za ka je ka taya shi farin ciki. Kana da gudunmawa da za ka bashi ne, zai aure ne, ka bashi gudunmawa. Duk abin da ya kamata kai ma ka nuna farin ciki. In na damuwa ne, na jaje ne, duk ka je ka yi mishi. Ina buƙatar sutura ne ka duba, abinci ke buƙata, to duk wannan za ka yi. An gane ko? Maƙwabcinka ne an ji, maƙwabcinka mai haƙƙi biyu, maƙwabcinka ne musulmi ne, ba dangin iya na baba. Shi daga gabas yake, kai daga arewa kake. Saboda haka yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin maƙwabtaka. Haƙƙoƙi nawa? Haƙƙoƙi guda biyu a kanka. Maƙwabcinka mai haƙƙi uku shine maƙwabcinka ne, musulmi ne, ɗan uwanka ne, yana da haƙƙoƙi guda uku. Maƙwabcinka haƙƙin maƙwabtaka, musulmi ne haƙƙin musulunci, ɗan uwanka ne haƙƙin zumunta. Kaga wannan shi ne mafi haƙƙoƙi a kanka. Wannan shi ne ya fi haƙƙoƙi a kanka. Maƙwabcinka musulmi ne, ɗan uwanka ne, kuna dangantaka. To duk kowanne daga cikin su nan dole ka kiyaye haƙƙoƙi ɗin nan na maƙwabtaka ɗin nan, ɗan uwa. Idan ka kiyaye, to za ka samu lafiya, ka samu aljanna, ka ra'a. Amma kana cutar da maƙwabcinka da bakinka, da harshenka, kai ne gi masa giba, kai ne masa hasada, kai ne mai baƙin ciki, kai ne mai waye. To kasancewa wallahi ba ka ba aljanna. Don ba duk abin da kuma ba ka da imani, tun da ka ji an ce manzo Allah ce wallahi bai imani. Kai ka kwana a ƙoshe, alhalin maƙwabcinka yana kwana da jin yunwa, ba ka da imani, kamar yadda aka ji wannan. Kaga wannan alƙali da muka ba da labari, ai kaga ya yi daidai. To saboda haka in ba ka tsoron Allah, ka kiyaye haƙƙin ɗin nan na maƙwabtaka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi cewa abubuwa guda huɗu idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum, ya ba shi arzikin duniya, abubuwan nan guda huɗu. Amma daga cikin su ba za ka ji an ce maka kuɗi ba. Ba wai kuɗi ba ne kaɗai arziki. Wasu sun ɗauka kuɗi ne kaɗai arziki. Wani wallahi yana nan da kuɗin amma bai da kwanciyar hankali. Wani yana da kuɗin, ga kuɗin tarin tiriliyan, miliyoyi, amma wallahi tallahi kullum sai ya sha wasu ƙwayoyinsa da zai iya wuce. Amma wani bai da ko sisi, kullum abin da za a ci ba za a samu. Amma aka waye gari kullum manzo Allah ke cewa da kun kasance kuna dogaro ga Allah kamar yadda tsuntsaye suke dogaro ga Allah, da Allah ya azurta ku ta inda kuke tsammani ba. Yadda tsuntsu yana waye gari babu komai a kurinsa, amma da ya fita kafin yamma za ka ga bayan ya ci ya koshi sai ya baro ya zo da shi. Wani kullum zai fita abin da Allah zai abin da zai ci gaba da rasa ba. Wani ka gan shi 50,000 nan bai taɓa riƙe ta ba nashi na kai. Har haka zai rayuwa, amma dai kullum kuma wanda za a ci ba za a rasa ba. Allah ke mu wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yawwa, ba kuɗi bai arziki kare. Manzo Allah ya ce wai a wannan hadisi abubuwa guda huɗu. Idan Allah ya azurta mutum, ya azurta mutum da arzikin duniya. Na ɗaya, idan Allah ya ba mutum ainihin wato maƙoci mutumin kirki. Aljari salih, maƙocinka ne mutumin kirki, ba ka jin tsoro, ba ka haufi, ba ka tare da di. Kai kana Kaduna, kana aiki a Lagos, gidanka na Kaduna. Ba ka tunanin cewa maƙocinka zai ci amananka, zai ha'ince ka, zai riƙa cutar da kai da iyalinka. Wani idan baya nan, maƙocinsa kullum ya riƙa cutar da shi, ya cutar da iyalansa, ya yaudare shi, ya ci amanan shi a iyalinsa. Amma idan ka sa a maƙocinka mutumin kirki ne, to duk wata matsala ta gidanka zai ga cewa ya ba da gudunmuwarsa. Yara suna faɗa, zai ƙoƙari ya ga ya raba.
An ce an koro yaranka a makaranta, zai biya kuɗin makaranta. In rikici ya kama, in police station ne, ina ne aka je, sai ya warware matsalar. A da can lokacin da babu waya, sai ka dawo ne bayan ƙarshen wata ko wata kaza, sai ka zo a matar ka tarka maka lissafi cewa ai ka je kai makwabcin ka godiya, wallahi abinci ya ƙare, shi ya kawo buhu ko rabin buhu ko mudu kaza, abu kaza ya faru, ga abin da gidanka ya kama da wuta, ga abin da ya faru, ya kashe ta, abu kaza ya faru, duk komai abin da ya kamata ya yi ya yi, sai dai kai mai addu'a. Yanzu kuma zamani ne na waya, ana to kana Lagos an gaya maka, to ko jirgin sama ne kafin ka taso dai ai abin da zai faru ya faru, ko ba haka ba? To saboda haka shi ko makocin naka zai tsaya tsayin daka ya ga cewa komai ya sutura ga gidanka, sai dai kawai ba abin da za ko uwan kuɗi ko uwan kuɗi ya aka abin da zai maka kenan, sai dai ka ce mashi ba kai mashi addu'a da fatan alheri. Zai ɗauki ‘ya'yanka kamar ‘ya'yan shi, duk abin da ya kamata ya yi. To ka samu makocin ka mutumin kirki, kuma ba zai ci amanan ka wajen iyalinka ba. Wani na nan da yarin an ce makocinsa ya koma weekend, to shi kenan. Idan ina kana da mata kyakkyawa, shi Allah ya rufa mashi asiri ya mika, to zai riƙa rudanta da kuɗi, shi kenan sai fasikanci, ya ci amanarka. Shi yasa kullum idan za ka yi gida ka san waye makwabcinka. Laraba suna cewa aljar qabla dar, ka samu makwabci tukuna kafin ka gida. In za ka sai fili ko gida, tunda za ka zauna da iyalanka, ka san cewa wane ne makwabcinka. In ba haka ba, wai wake ɗaya shi ka ɓata gari. Kana zaune makwabcinka mutumin banza, to zai ɓata ka, ya ɓata iyalinka. Yaranka suka taso suna hudda, dama ba mutanen kirki ba ne, to dama in suna hudda, to lalle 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 zama da madaukin kanwa shi kan kawo kuɗin kai, za su lalata yaranka. Ka san waye abokan ƴaƴanka, waye ina environment ɗin za su taso. Ɗan makwabcinka mutumin kirki ne, baka da tare za su je makarantar hadda, tare za su je islamiyya, tare za su je makaranta tare. In an ba su assignment, wannan zai zo wajen wannan, a riƙa taimakon juna. In sana'a ne, tare ake zuwa. Duk yadda za a kawo ci gaba, ba zai wasu su wani abin da zai za a zo ana cewa ana neman ka ba, kana can kai wata uwa duniya ana makwabcinka zai kula da duk irin wayannan abubuwa ɗin nan. Makwabcinka mutumin kirki ke. Abu na gaba shine, a gurguje saboda babu lokaci, almar'atu salihah. In Allah ya baka banda makwabci mutumin kirki, ya baka mace ta gari saliha. Da kuwa mace saliha, baiwar Allah ta ƙwarai, mai addini, to dan uwa, to ka kwanta kai bacci. Akwai mata da yawa, amma ba kowace bace almar'atu saliha. Manzo Allah yake cewa ce almar'atu saliha, mace ta gari ita ce wacce idan ka kalle ta za ta faranta maka rai, idan ka umarce ta za ta yi maka biyayya, idan baka nan za ta kiyaye kanta, ta kiyaye kanta da mutuncinta, sannan za ta kiyaye maka dukiyarka. Yaya dai matan yanzu? Mace ta gari. Amma wannan wata almubazzariya ce, ta dinga maka barna. Wata baka nan za ta riƙa zuwa neman mazan banza. Mace sariya ke. Wata kyan nan maciji ne, babu tarbiyya, babu addini a tare da ita. Dan uwa, ka auro kyakkyawan mace amma babu tarbiyya, babu addini a tare da ita, kuma ita ce za ta zama kwan ƴaƴanka. Ta yaya za ainihin iri mara kyau zai haifar da ƴaƴa masu kyau? Labudda shi yasa aka ce kullum ka zaɓi iri na gari, ka zaɓan ma ƴaƴanka uwa ta gari, ita ce almar'atu salihah. Ko a buka kuke kwana, idan aka ce ka samu mace ta gari, to kai masha Allah, ba abin da zai faru. Amma wata gobe ne ka gina mata a Maitama Abuja, to wallahi tallahi idan mace muguwar mace ce, to wallahi kullum hankalinka ba a kwance ba. Wata duk abin da kai mata kuma wallahi ba ka je ba. Wata an ce ya aure da ya ba ana sati, ta ce ita ba kuɗin ce ba ta ba 10,000 10,000 ne kullum, 10,000 10,000 kullum, wanda ya sai kwami. Ta ce ya ce shi wallahi ba zai iya ba. Ta ce ita inda ta baro ta 10,000 10,000 ne. Sai yara kai yanzu 10,000 10,000 kullum, nawa ne albashin naka? Eh, nawa ne? Abu na gaba shine gida ya wakatacce. In Allah ya baka, to ya baka cikin arzikin duniya guda huɗu. Abu na gaba, abin hawa lafiyayye. Amma idan aka baka kishiyan wa'annan guda huɗu, to an baka sharrin asarar duniya, taɓewa da rashin arziki na duniya. Shine a baka mugun makwabci ya cutar da kai ta kowane hanya, to lalle hankalinka ba kwance ba.
Ba arziki za ka bar Lagos, ba arziki za ka bar ina ne, ba arziki hankalinka ba saboda ka haɗu da mugun makwabci. Abu na gaba, idan aka baka muguwar mace, duk abin da kai mata ba ta gode. Eh mana, kai kana da ganin kana kita ina ka ji ba. Duk abin da kai za ta ce ma ra'aytu minka khairan qattu, ba abin da kai me ka taɓa mun, in ba duk kaddara ba me zai sa ba aure ka? Eh mana, ga su nan sai dai wanda Allah ya yi. Wata a'a illa kullum sai dai aje kuɗin ko ka bata ATM ɗinka, komai sai ta sani, sai abin da wai ta ma ita ne za ta tsara maka yadda za ka abu. Abu na gaba, saboda babu lokaci, shine gida kuntatacce yana daga cikin rashin arzikin duniya. A ce ɗaki ɗaya ga yaran ku bakwai, maza da mata, har da 'yan mata da samari, akwai matsala ko ba haka ba? Amma aka ce ga ɗakin ka daban, na matanka na ta daban, in ma su biyu ne ko uku ne, ko ce a ba ta da ɗakin yara maza daban, ɗakin yara mata daban, ɗakin baki maza daban, ɗakin baki mata daban. Masha Allah, ga wurin shaƙatawa, kaga alhamdulillah. Amma aka ce ɗaki ɗaya kuke da ko da iya da kai da yaran ka maza da mata, har da samari da ƴan mata, akwai matsala. A ce kuma wata ƴar uwarka ko ƴar uwarta ta zo, ka ga mai inda hankalin ka zai tashi, kaga akwai matsala. Abu na gaba shi abun hawa mara kyau, ko keke ne ka ce bai da kyau, kullum sai ka je baci, kullum sai ka je gyara, akwai matsala. To saboda haka idan Allah ya baka wa'annan abubuwa guda huɗu, na farko ya baka arzikin duniya. Idan aka baka akasin haka, kishi wa'annan guda huɗu, to an baka rashin arzikin duniya. To wa'annan su ne fa arzikin da aka yi magana. Idan Allah ya baka arziki cikin wa'annan masu arzikin na duniya ɗin nan, mace ta gar kawai idan ta dalilin wannan ta tarbiyyantar maka da yara suka zama yara na gargari, malam, suka ci halal, suka samu tarbiyya yanzu. Mata nawa ne suka tarbiyyantar da yara suka zama manyan manyan mutane? Abubuwa suna da yawa, saboda babu lokaci. Idan muka ɗauki ɗan misali ɗaya kaɗan daga ciki, Umar bin Abdulaziz jika ne na Umar bin Khattab, saboda ya samu tarbiyya da tsoron Allah ta wajen kakan shi, wannan baiwan Allah ɗin nan mai tsoron Allah, wacce suke magana da mahaifiyarta tana cewa Umar za su yi algushi a cikin sana'a da suke, take cewa Umar Amir Mu'minin ana ta ce ai na romu da Amir Mu'minin, sai ta ce idan Amir Mu'minin baya ganin ai Ubangiji sai daga ganin. Umar ɗan Khattab lokaci na Amir ya sa ɗaya daga cikin ƴaƴan shi Asim ya je aure ta. A cikin jikokinsa ne aka samu Umar ɗan Abdulaziz saboda tsatso. Da haka ka samu ka zaɓi mai ƴaƴanka uwa ta gari, ka samu in za ta saka akan tarbiyya. Malamin Imam Malik, Rabi'atul Ra'ayi, ɗaya mahaifinsa ya tafiya, sai bayan shekara 30 bayan an haife shi ne ya dawo. Amma ita mahaifiyar da ta tarbiyyantar da shi sai da ya zama babban malami. A cikin ɗalibansa akwai Imam Malik. Ɗan uwa, in ka zaɓi uwa ta gari, Imam Sauri, Imam Al-Auza'i, Ibn Taymiyyah, duk wayannan wasu ne daga cikin wayanda sakamakon uwa ta gari suka samar da ainihin ƴaƴansu da gari, suka tarbiyyantar da su, aka samu abin nan. Wannan kaɗan daga cikin misalai kenan, saboda babu lokaci. Da fatan Allah Ubangiji ya mana ya sa mana yawan albarka, ya ainihin zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, kuma ya shirya da mu shirin zuriyar mu baki ɗaya. A wayannan haƙoƙi da ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye su. Da fatan Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji mana jagora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya cikin ƙasar Najeriya, wanda ba su lafiya a gida ko asibiti ko da mu ba su lafiya. Mu kuma da muke lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, ya mana rayuwar albarka. Bukatun suna alkhairi, Allah Ubangiji ka biya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa